An gaban Allah kun ci da haƙƙin shi kawai a jahilce. Wallahi kun ci da haƙƙin shi. Kuma insha Allah gaskiya hitowa za ta yi. Wallahi sai gaskiya ta hito bara-bara. Kuma duk sai kun mai gafara. Saboda za ka ga duk in ka bibi magana za ka ga za koma shahin gana dai a ɓata mai suna na. Mutanen ga masu rubuta a shahararren labarai a kan shi kowace sai dan a ɓata mai suna. Duk in ka bi ka bi ka bi ka ga nan na za ta komowa. Vraiment shi Muhammadu Isu in shi na son a yi ma Bazoum kudeta sai ya faɗa maka Allahun ƙwarai, ko sai ya faɗa ma wani, ko sai ya faɗa ma wani zan sa in Bazoum ku sai ya ta kuma gidan wani shi waɗi zan sa in Bazoum kudeta. An gana aka kudeta. Eh? Shi Muhammadu Isu wani matsayi a gare dabuwar Nijar yau. Il est ancien chef d'État. Il n'est plus dan in ba kai ba mu mutanen mu da adda vraiment mizancewa kwakwalwarsu kamar mi. Eh? Wani nomination nan wani menene? In ba Bazoum ya tuntuɓo shi ba, in kuna da mutane ku ba da, il ne peut pas intervenir duk kaza, sai dai magoya bayan shi wanda a can cikin sa rushe suna za su iya wani abu. Shi il est occupé par ces choses, il a beaucoup de choses à truc à gérer. Da haka ma yayi banza da ku, ya ƙyale ku. Wata rana ku da kanku za ku dawo kun buka nun gine ku neme gahara. Parce que in tsaya ma ku ce ku ce abin ma vraiment wanda shi le premier à intervenir. Ai ni na matsu ma karan nan da lauyi ne sun ka kai kwa na matsu, wato shi wannan ambassador na France ya je ya bayani, ban san ko wace data an kasa ba, na matsu.
Amma ya kamata dai wani abu mu yi nazari gaskiya fi sabilillahi. Kuma ka yadda aka ce abin zai hita wata rana kuma zai hita. Ala.
Wannan na cewar Kalla Hankurau ya ce Alhaji Ayye ba wannan ba hujja ce ba. An ce Kalla Hankurau ya ce. Kalla Hankurau tun da ya maganan nan ya ce wa ya faɗa ma. Nijar babu wanda ya jiya sai ita, ita da babu ta Nijar. Wala, ai bata ce ubanta ya ce mata ba, Kalla Hankurau ya ce. Ai da ta da wanda aka wadi ubanta. Ce an ka ubanta shi ya ce. Au début ce aka yi Bazoum shi ya ce ban huɗu shi. Daga baya an ka komo cewa a'a, wata garrama an ka yi dan saboda caniya kuɗi, sai an ka ce tunda tana iya zama tunda garrama na ita ta sa so za sun ka profite sun ka ji mulki. To su kuma wayan gama son su ɓaci sunan Muhammadu sai sun ka ce a'a, Muhammadu su shi na ce mutane ikudeta. Mais c'est trop flagrant. Kalla Hankurau ai yana nan ya mai da ran shi. Kuma tun wanda an ka fara abin ga babu wani wata mujiyar labarai, duk rumeur kin ga mai babu wanda taɓa cewa Kalla Hankurau ya ce sai ita, ita ma da ba Niger take ba. Kaga nan ma akwai maganganu biyu. Yanzu gobe sai a ce Salum ya ce, ko Salum ya ce wani can daban shi ya magana. Nan ya mai babu wanda ya ji magana wagga sai ita za ta ji, ita da awwashi rubuta mata ne an kai ta hudi. Kashi inda magana take, rubuta mata ne an kai ta hudi. Ba da wani abu na ba, kawai ana son a ɓata sunan tsohon shugaban ƙasa. A yi wani abu wanda tunda an kasa kama shi a ɓata mai suna sai sa. Ba wai wani abu ne ba, kawai sai sa. Duk tuwo da an kai shi mulkin ga babu wanda ya taɓa cewa, sai dai a ce an ga nimaron wannan. Kuma farfakin da aka ba da kullum sai an canza wata. In wagga ba ta yi nasara ba ɗauko wata. Ai shaidu shi ba hakan gana ba. Shaidu shaida guda ta aka ba da. Wanda shi an na harko da magana shi ma ya kire Tinubu yake a turo mutane na Najeriya su zo su negotiate. Tun tashin harko abu na tashin harko Tinubu ya turo mutane le même jour. Yana a ce bai magana ba. Dan dai kawai ana son ɓata mai suna. Ina ganin wallahi wannan bawan Allah irin yadda kuke so da ƙarfi da ƙarfi ku miɗa, wallahi sai Allah ya hidda mai haƙƙi a wuyanku. Sai Allah ya hidda haƙƙin shi a wuyanku. Puisque wasu a jahilce ne wannan ana Allah yana iya yahe ma, amma duk wanda sun kai da gangan dan su ɓata mai suna akan wannan ɗaukaka da ya samu ga idon duniya, wanda ya yi abin da babu wani president ko tun jira ma babu president kin da ya abin da yi. Su wayan masu adawar sun ce babu wanda ya ɓata Nijar kamata saboda adawa. To suna yau sun kai profite da wagga position da cewar shi na yin mulki dan saboda su samu su ɓata suna ne ga wanga wuri. Sunan babu wata hujja. Tun wanda an kai kudeta ita da awwashi za ta sa kallon ƙura ce cikin yamai kuma babu wani sai ita.
Alhaji Aye, ban tare maganar ka ba Alhaji Aye. Alhaji Aye, yau lokacin da ka dai sani da lokacin da aka hau da Bazoum fartinkin tarayya, irin ɓacin da Muhammadu Isu ya sha, irin gwagwarmayar da an ka sha, Na ga an aza Bazoum ɗan takara. Alhaji Aye, kun mance da wannan? Muhammadu Yusuf wani irin zagi bai gani ba ga mutane. Ya sha zagi kala-kala. Don haka kuma su mutane masu karkata mu suna da yawa. Saboda su sauran mutanen Nijar sun lashi takobin cewa sai an kama Muhammadu, an liƙe Muhammadu Yusuf, saboda shi ya ci amana ƙasa, ya kawo sojan Amurka, ya kawo sojan Faransa cikin Nijar. Ka gani? Duka duka su wanda za a samun tarwaci a tarwaci ne suke ta nema kar su ɓare haka nan, su dai ba son su ware haka nan.
Masu sauraren discours kin Muhammadu Isu da abubuwan da ya rubuce-rubucen da yi, wallahi duk masu ba su san Muhammadu Isu, ganin na suke daga nesa, ba su san ko wane ne Muhammadu Isu ba. Sunan da ka ji ana ce ma zaki, c'est pas pour rien. Respect kin da ka gana duk wasu chef d'État da ancien chef d'État, duk inda ta duniya ka gana darajar ta, c'est pas pour rien. Wallahi duk wanda ka ga suna ta kawai suna da gani ne da hoto na ana ta Muhammadu Isu, ba su ne connaissent pas, ba su san nauyin kwakwalwar shi ba, ba su san sa capacité ba, ba su san shi ba. Kawai hoto na suka gani. Da haka ga c'est facile mutum ya ce, eh, Muhammadu Isu na yi kaza, Muhammadu, ba san ko tun da ke Muhammadu Isu kamar wani quelqu'un de rien, kamar simple citoyen. Kawai dan dai Allah ya yi shi Niger. Mais non, il y a des limites. Bai hana a ce ya yi gardama da Bazoum ko sun samu wani saɓani da Bazoum. Mais a bar cewa dan wani abu yana iya faruwa a ce sun samu rashin jituwa bisa wani. Ça c'est normal, ɗan adam ne. Ɗa da uba ma suna iya samun saɓani. Wani convergence, wani point de vue ko na ba, ana iya samun wannan saɓani. C'est normal, c'est de quoi de naturel, il y a pas quelque chose, c'est normal, c'est normal. Ana iya samun fahimta na, a samu rashin fahimta, a samu fahimta na, a samu rashin. Mais Allah ya katari ya kawo shi mulki, a bar cewa ai duk wanda wani mun gardama ka ce min sai na gani, ni ta ni tuntuɓe, abin gani samu targaɗe, sabu riƙe kaina ka abin gani. Tunda ka ce min sai na gani, koko wani ka gardama da wani ya ce ma sai ka gani accident same wani shi na kashe wani. Mais non, wannan ba hujja ce ba. Hatsari yana iya zuwa a koma a tumo ma. Yau bawan Allah nan ai yi ma jam'iyya ta yi juyin mulki ko tausa mai baku, ku ɗauko kuma ku kora mai. Kai ba makiyayi wannan kan ga abu. Makiya Muhammadu Isu su ne sun ga kirkiro da wannan abin kuma sun tashi da ku, kuma wallahi sai Allah ya hidda mai yaƙin shi akan ku. Duk wanda sun kai wannan abin sai Allah ya hidda mai. Wasu a jahilta ne, tunda ba su san ko wane ne ba, su san nauyi ne ba. Wannan bawan Allah ya kamata ku tausaya mai. An yi ma jam'iyya ta yi juyin mulki, duk mutane na kusa da shi an kama su, ya nema shi na kame. Eh? Shi kan kai ne bai wuce ba, to sojojin yau in sun ga zai buwaye su ko kuma suna son wani abu su kirkiro mai dossier su ce ai kaza, shi kan kai ne bai wuce su kama shi ba. A matsayin na tsohon shugaban ƙasa, rigar kariyar da a gare yana zaune cikin iyalai ne, idan ku zo ku ɗauko wagga kuma dauɗa ku ce shi na ce a yi juyin mulki. Haba jama'a. C'est trop facile, in ji Ivoirien. Shi an le premier de te négocier. Wannan ba hujja ce ba. L'armée a pris pouvoir. Sun kire sun ce mai sun ɗauki pouvoir. Qu'est-ce qu'il peut faire? Kai mutanen da adda makamai sun riƙe gari, président ma shi na kame, kai tu peux faire quoi? Hein? Shi ce sha da zai kuma duk sauran abi a kame su. Abin da ka ga, ga su suna ai yau sun ce suna a hukuma, coup d'État an ka cewa kamar hushi da makami na. Eh? Coup d'État sun kai, sun ka ce ba su ja da baya, coup d'État sun yi, sun yi ta. Il peut dire quoi? Shi ta zagin su duk sahiya, mina kuka so. Da ya ta sallar idi kun ka ce dan me ta sallar idi wannan masallaci? Kahi tun shi na adawa nan na shiga sallah. Ya zama président shekara 10 nan na shiga sallar idi. Bazoum ya zama président ya sauka, ya mulki ya sauka. Har yanzu nan na shiga sallar idi. Wagga sallah ta zuwa ta sallar idi, wai dan mina ta ya haɗu da Tiani. Mais non, il y a des choses que dans la vie, ku riƙa ɗauka abu étape par étape. Ba ku da hujjoji, wannan ba hujja ce ba. A ce wai inda wani aka kame, inda wani, mais non, ça ne veut pas que in wani aka kame, in wani yana da rai. C'est pas sûr. Tana wa inda Muhammadu Isu na an kai ma shi mulki, tana ma bai da rai koko an kashe shi ko a kashe shi ko kuma a kashe shi. C'est pas, wannan ba hujja ce ba. C'est moi je crois que c'est enfantin. A ce inda wani ne, wani, qu'est-ce qui te prouve que inda wani ne? Shi wani bai tsoron iko koko bai tsoron bindiga koko bai san in wanda ya yi mulki yau shine a babban hukuma ta ƙasa. Ancien président malien da ya mutu nan, da kayan a buɗe shi ma sai Dubai shi consultant wanga IBK da ya rasu. Baka jama'a ana cewa empoisonné na sun kai ba. In soji na riƙe da mulki, ina wanga Marc Christian Kaboré, kaje yana magana na Burkina Faso. Marc Christian Kaboré kaje yana magana, bana ha buɗe shan kai ta yi magani, ban ma san ya dawo. Kaje yana magana. Alpha Condé kaje yana magana. Eh? Shi su Mamadu shi na da kun karan ma zai sa shi ta zagin soja a ta kama duk mutane ne ko. Abin da gada da saura duk kuma abi aka kame su ko. Da zari'a ta a ce tun da ya magana Kamar abin da an kai Bazoum, kullum sai an bi ɗan uwan Bazoum an kame. Soji an ka ce ma ya juyin mulki. Mais vous voulez quoi? Eh? Na Burkina kaji ya ɗaga ɗan yatsa. To da an ka sabke shi. Ko tsohon shugaban ƙasar Burkina ka taɓa ji ya yi magana ya ce ya condamner abin ga? Wanda ma ministoci ba ga ana tura su au front ba. An ce ma mulki ya canza, ba kai ka mulki. Wai kuna ɗauka ta kamar shi na ka mulkin Niger. Ko kamar ko parti ta ga jam'iyyar shi ta ka mulki, haka na kuka ɗauka. C'est ça qui vous trompe. Shi magana shi ce mi? Waje shi ke balle shi magana. Da ce wata ƙasa shi gudun hijira yana ya aiko zagi shi ce bai raba, ai rébellion bai yarda da su ba. Ko shi duk mutane ne sun kame. Duk wanda ya raba kanshi sai dai babu wani, Alhaji, babu wani abin ga na danna maka da alheri, babu wani rabin kanu. Duk wanda ka gani kawai ya fada tarko ne. Dan saboda mutane mu taushin ƙwaƙwalwa gare su, duk abin da ya ratso su in dai akwai ta sai su ɗauka. Kuna jin mutanen ga kullum sai sun ce a kama Muhammadu Isu, kullum sai a kama Muhammadu Isu. Sun ga kala suna rubuta shi na ya juyin mulki, duk abin da an kai wanda ba na ƙwarin jini sun rubuta takarda sun aika. Sun yi mu ma'ilmanta, sun yi mutane bisa réseaux sociaux. Banda ma kwanakin gar sun ka ga Tchiani ya riƙe mulki ba saka musu zashi ba, sun kawar décourager, sun kawar ja da baya. Kun san da mutanen ga suna biye da shigen abin ga, ba wani abu na suka kawai su ga bayan Muhammadu Isu, duk abin da zai tozartar da shi na suka buƙata. Yannan ku dan saboda kuna taushin ƙwaƙwalwa ku kama musu a tozartar da naku, ai sun yi galaba bisa gare ku. Tunda su ba wani abu na suka so ba, kawai a ɓata sunan Muhammadu Isu. Yau in cewa an kai Niger wato wata tarmama ta kubciki ko sai kun ji an ce Muhammadu Isu shi na sanadi, in dai wajen ɓangaren Yamai da kewaye, sai kun ji an ce ai Muhammadu Isu shi na ya sa abu ya toce ta can ta faɗo bisa Niger. Kun san da haka, amma sai kuna mantawa à chaque fois sun kai muku tarko sai ku haɗa. Eh? Comment se fait-il ɗan Niger laccizo shi ce Niger ba iya kudeta ba, Muhammadu Isu ce an kai kudeta ba? Que l'armée nigérienne n'est pas responsable de son destin, ba za su iya. Haba jama'a. Duk abin ga an kai traverser, duk wahalar ga da an kai, kuna ga mutanen ga suna biye da ku. Eh? Har su yau sun samu occasion ga yanda za su kaɗa ku rami, su turbuɗe ku gaba ɗaya. Tunda yau in ku kuka amince aka tozartar da tsohon shugaban ƙasa akan ƙazahi na ƙarya wanda ba na gaskiya ba, to wallahi ba shi ba iya rishi, ku kun kai rishi. Tunda abin zai kahe a jikinku sai kun bar duniya. Ana muku wannan zalala aka ce kai ku tahi ku da mutum guda na a gare ku wanda kawo tarihi a duniyar nan, a Niger, a Afirka. Kun ka bi saboda rashin nazari, rashin abin da kawai kun ka tahi kun ka ta don wasu sun kaɗa ku tarko sai ku bi. Eh? Ka taɓa ji ba da magare nawa kika yana zagin Mamman Usman haka? Eh? To da an kawo sai dai Rahama, ka taɓa ganin wanda Mamman Usman ya ce zai ba kujera? Gashi dai haka, wanda gashi dai kawai na janye wani ja kamar da Mamman Usman ya ma Bazoum. Ka taɓa ganin an yi haka nan? Duka wannan avantage kin da ya shine suke so, duk wannan galabar da ya kawo tarihi, ya gina Niger, ya yi abubuwa na cigaba, shine ake so a turbuɗe cikin wannan fake news. Kuma sun yi nasara. Tunda gashi wasu aka ga suna rance-rance suna cewa, eh, shi na ce mutane ta kai kudeta. Yannan ka kama ɗana kuma duk mutane na wanda a waje ka sa su 'yan gudun hijira, duk abin da an ka mallaka ka abin nan. Haba jama'a, hankalinku yana ina? Non, vraiment, c'est truc. Kawai dan yarinya ta hoto ta ce tunda an naɗa shi an Tawa, Muhammadu shi na ce mutane an naɗa shi, shikenan hujja. Eh? Haka jama'a, Muhammadu kuma shi na cikin villa kenan tunda an kama wannan, ai shi Muhammadu su ba bisa mulki yake ba yau. Ya ɗai mulki ya kare. Yanzu da ƙasashen duniya ne yake harkoki. In ba an gayyace shi ba kaga yana zuwa. Eh? Chaque fois ana gayyata shi, ko cikin wannan ma wajen mulki an gayyace shi ya je Addis Ababa ya dawo. A kowane lokacin zauna ana dan saboda intellectuel ne da yake mulki ya taka rawar gani, ya samu ɗauka ga idon duniya. A kowane lokaci ya magana ana sauraron ta kunnen rahama. Ana cewa wannan mutumin gaskiya ba ƙaramin mutum ne ba. Dan ma yana ci gaban Nijar ƙaramar ƙasa. Da ce wata babbar ƙasa ce kamar Côte d'Ivoire ko ta maka yanzu ba ya nemi poste Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Dan dai Nijar ba ƙasa ce wadda adda abubuwa diplomatic ba, da a ce Côte ko Cameroon ko kuma kamar da wannan me yake suna na Misira ya taɓa samun wanga, me sunan shi, wannan minista na Misira wanda ya taɓa samun zama poste na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ai da Muhammadu su ya zama sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya. Dan dai Nijar na ƙaramar ƙasa ce, ba ƙasa ce mai faɗa a ji ba, ba mu da nauyi. Da a ce na Misira ne ko wani Marocain na ko wani abin ko ɗan Kenya haka ko wani South Africa ko wani Ghana. Da tuni yadda su Kofi Annan sun samu matsayi da abin da shi ma ya samu wannan matsayi. Mais non, vraiment an same ku ko yanzu an same ku. Ƙaramar yaro ta zo ta yi ta magana ba ku nazari kawai sai ku ce wai wani ci amana, wai wata alƙunut ta malamai. Kullum ku na ta ci. Tunda kun yi wannan bawan Allah kun mai ƙazahi, da gaskiya za ta yi tawa kuma sai kun nemi gafara. Duk wanda a bayan wanga text mun san su.
Sannu sannu muna ta maida su de côté, muna ta maida su de côté. Akwai lokacin wata ranar siyasa da ta ɓullo a Niger. Lors du débat, sa'an nan na za mu présenter. Wane ku ne kun ka ce Niger an taɓa kaza. Wane kuna kun ka ce Turawa suna ka ba 'yan ta'adda makamai a matsayin ku na 'yan siyasa, ce éliminé. Wanda ka riƙe wagga ba hujja ce ba, wannan ƙarya ne. Kai ma ka gani Turawa sun ta shekara nawa akwai ta'addanci ko babu? Wani ku ne kun ka ce kuna iya kaza. Akwai éléments da dama da mun kai garder. Allah ya ba mu da rai da lafiya. Duk wannan 'yan siyasa da sun ka ɗarme wannan ƙarya gindi ba za su hau mambari ba na siyasa. On va les attaquer. Duk sai musu propagande na mu watsa musu ga huska don mutane su ga wannan ba za su iya jagorancin Nijar ba. Tunda ba su da guntun ilimin da za su gane ƙarya da gaskiya. Zaman jagoranci sai ai testen ka. Sai an yi testen ka, an san da kana iya faɗin magana wadda in ka faɗe ta duk inda za a gama duniya sai sa. Don haka in kun ga mu a matsayin mutum taso mu CDS Rahama muke. Mun kaga muna Muhammadu Isu goyon baya da respect saboda irin wannan. In kaga muna Bazoum respect saboda irin wannan, in su yi magana ba propaganda na ba. Parce que jagorancin siyasa kashi biyu ne. Ko kai wanda propaganda na montage kamar da wannan mai ƙaton kai na ƙasar ga shike da wasu 'yan adawa na Nijar suke, ko kuma kai aiki da gaskiya. Don haka tsohon shugaban ƙasa mai jagorancin ga yadda ka ga ya faɗa ma magana sai c'est comme ça, c'est comme ça. In ba haka na ce ma non, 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 bai iya. Haka yadda ka ga Bazoum da Muhammadu c'est comme ça. Don haka ni ka ga duk abubuwa na ba wannan ba bai yiwa in hita bayan su. Da Bazoum da Muhammadu Isu da shi wanga mai jagorancin ƙasar ga, duk in ka ga sun faɗi magana ba propaganda ciki. C'est ça. Kai dai mallami kice kayi zaɓi kawai. Amma babu wanda an kana sama. Wane ne ce ma Bazoum bai sallah? Ko in kana cikin présidence villa, cikin villa ne suke haka. Ka san yadda gidan yake? Ai ba cikin suluru ne ba ko cikin kurkuku. Wane ne ce ma villa? Akwai masallaci cikin ma a garde présidentielle ai suna sallar juma'a. Wane ne ya faɗa ma ce ma ba bai a hana mai sallah? Kaga irin maganganun ne kuke shi na ka ɓadda mutane kuma su ɓadda ku. Da jin wannan karin magana na san da baka da ma baka san ma yadda al'amarin yake ba na can. Har sallar juma'a ana yi cikin présidence. Wajen mutum garde présidentielle kawai wajen mutum 800 akwai hawa cikin wannan wurin. Kamar gari ne fa. Ba ta an kai ɗan gida na haka ko kurkuku. Non, non, non. Y a des villas, villas, villas dedans. Akwai mutane masu aiki da gidajensu da iyalansu da dama, kamar in ka shiga kamar wani quartier na. To ciki ne Bazoum cikin wata villa yake. Non, y a des choses que in baka sani ba ku bar hode. Kaga abin da shi wanga abu shi na ka ɓadda.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar Nijar. Jinjina ta musamman ta ban girma ga dukkanin sojojinmu na Nijar ƙarƙashin jagorancin General Abdurrahman Tchiani da shi da muƙarraban shi. Musamman yau mun zo mu jinjina ma ministan matasa, ministan wasanni, babanmu Colonel Major Ahmadu Abdurrahman, jagoran matasa. Allah ya tsare mana kai, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya shiga tsakaninka da makiya. Al'ummar Nijar, yau ma mun zo da shirinmu na walwale maganganun wato ɗan gudun hijira, ɗan kwantaragi Mai Dalili, inda yau 27 ga wannan wata, ranar Asabar, Mai Dalili ya zo da tsari kamar haka na raba kan mutane kamar yadda ya saba, inda yake cewa wannan juyin mulki na wannan shekara na bana ba Tchiani ba ne yi shi, tsohon shugaban ƙasa ne yi shi. Ƙasar Faransa ta tabbatar da haka, da jakadan ƙasar Faransa da al'umma sun shaida haka. To dama Mai Dalili, da kai da mai sauraron ka da masu ra'ayi irin naka da ƙasar Faransa da jakadan ƙasar Faransa da shugaban ƙasar Faransa, dama duka ɗaya kuke, wuri guda kuke shan shayi, duka ɗaya kuke. Yanzu ma da aka yi kudeta, su suka ba ku mafaka, kuka tsere kuka tai can wurin su suka zamna, kuka zamna. Kenan dama ɗaya kuke. Al'ummar Nijar ba su da lokacin sauraron ku. Al'ummar Nijar sun yadda da wa'inga sojoji, kuma ba a taɓa yin juyin mulki wanda ya girmama al'ummar Nijar, ya ɗaukaka daraja al'ummar Nijar kamar wannan juyin mulki na Abdurrahman Tchiani. Na farko, al'ummar Nijar da ke ƙasashen waje sun jinjina ma Tchiani ta hanyar ƙarƙashin mulkin shi aka ja kunnen ƙasashe na Afirka masu cin mutuncin 'yan Nijar da ke neman kuɗi a ƙasashensu. A mulkin shi ne duk wannan siyasa da ake, ba taɓa yin wani shugaban ƙasa wanda ya hito ya ja kunnen ƙasashe na Afirka su girmama 'yan Nijar, in ba haka ba za su shiga ƙahon wando guda da su, sai wa'inga sojoji masu albarka. Na biyu, sun kora mana azzaluman Turawan ga wanda suka yi shekaru aru-aru suna zaluntar mu. Saboda haka ko yau kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Saboda haka mu wa'inga sojoji ba su da wani abu, ba ku da wani abu wanda za ku sa mu zagi wa'inga sojoji ko mu musu tawaye.
Muna tare da su 100%, kuma masoyanmu ne, ba su bambanta kansu da mu ba. A cakuɗe suke da mu. Yau cikin Nijar al'umma sun shaida, musamman nan birnin Yamai, ko suna talaka ya yi wani lokaci sai ka ga wato maire soji ya zo wurin sunan talaka. Sai ka ga an cewa wani minista soji ya zo wurin wani bikin talaka a unguwa. Kai ka taɓa ganin wannan in ba a mulkin soji ba? Saboda haka mu wayin ga sojoji babu mai iya raba mu da su. Kuma magana da kake yi akan cewa wato tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya ƙi magana, ya gum da bakin shi. Ya zai yi magana? Ai ba Bazoum kaɗai ba ne yake hannu. Akwai ɗan shi wanda ya fi so, ɗan shi Abba, yana gidan kaso wata 9. Akwai abokin shi Foumakoye yana gidan kaso. Akwai Kalla Moutari yana gidan kaso. Mutum kusan 10 suke gidan kaso. Mais il peut pas se soucier uniquement pour Bazoum. Mais s'il se soucie, il va se soucier pour tous les Nigériens, pour tous les prisonniers. Eh mana, in har shugaban ƙasa zai hito ya nuna, tsohon shugaban ƙasa zai hito ya nuna damuwar shi akan wannan kudeta, to zai damu da waɗanda suke gidan kaso, ba Bazoum kaɗai ba. Sannan abu na gaba, wai kai mai dalili, yau kaɗai ne ake kudeta a Nijar? Baba Tanja, Allah ya kai rahama kabarin shi, duk Nijar babu shugabannin da suka samu horin jini da goyon bayan 'yan ƙasa 100% kamar Baba Tanja da kuma Alhaji Muhammadu Yusuf, tsohon shugaban ƙasa. Wayin ga shugabanni ne sun samu horin jini wurin al'umma. Baba Tanja shekarar shi guda, sama da shekara guda da 'yan watanni yana gidan kaso, ana tsare da shi. Waye tada hargatsi? Wane ne ya zo da maganganu na rabo kan al'umma in ba a wanga lokaci na Bazoum ba? Kuma sannan da kake cewa Bazoum yana cikin ɗaki ba wuta ga sauro, a to shi dama Bazoum bai san da cewa sauro zai cije shi ba. Oho, talaka Nijar shekara su nawa suka yi sauro na cizon su? Shekara nawa suka yi cikin yunwa? Shi ba zai ɗanɗana ba ya ji yadda talaka yake ji? Ai ko da yana shugaban ƙasa ya dace ya hito sauro ya cije shi saboda ya san abin da talaka suke ji a jikin ransu. Sannan magana Hinda da kake diyar Bazoum, wannan jin daɗi ne. Tana cikin balango, tana cin nama, ta hau da lemun kwalba, tana cikin jin daɗi, talaka na cikin wahala. Ha? Yanzu ta ga akwai alamun nan da 'yan shekaru kaɗan za ta shigo layin talakawa. Kenan dole ta yi aman abin da yake cizonta. Saboda haka mai dalili, talaka Nijar, ka bar mu cikin kwanciyar hankali. Mu dama mulkin ku ba wani canji da ya kama talakawa, babu wani difference da mulkin ku da mulkin wanga mulki soji. Mulkin soji shi ya fi mulkin ku sau dubu ma, saboda ya ɗaukaka darajar al'ummar Nijar. Saboda haka talakan Nijar a siyasan bai ji daɗi ba, saboda haka ku bar shi, yanzu ne soja suka zo su ɗaukaka darajar shi a idon duniya. Saboda haka ina ma kowa fatan alkhairi al'ummar Nijar, Allah ya ba mu zaman lahiya. Dan Allah 'yan Nijar, ku mai da hankalinku wurin samun labarai wurin wa'inga sojoji, ba wurin su mai dalili ba.
Amin, amin, wa alaikas salam wa rahmatullah. Malam Abdu, barka da fatan kana lafiya. Eh, na ji bokalkan nan. Na ji su suna yawo, na ji su. Ɗazu da safe ne cikin guru almanzo washe Alasan intanet kare ɗan hayo muka yi ɗan barkwanci. Eh, to ka san su mutane da an yi bokal sai ka ji akwai wanda shi a kwance yake kawai. Jira yake a ce ɗaya biyu kawai a ɗauka a watsa. Na yi barkwanci ina zolaya Alhassan mai yaƙi, ina cewa ya mana malaba a Amerika za mu je. Na ce shi kuma Alhassan intanikar ganin dai maganganu. Shi ne aka ɗauka ake ta tutturawa ake ta abin nan. To ko mene ne a ciki? Eh mana. Ai alhamdulillah abin da muka gai ba wani abin da muka soki wani ɗa ko wani mutum da zai zo ya ce gashi. Ba wanda aka kama sunansa ko aka ce kala. Mun yi barkwanci, kuma shi Alhassan Intinikar ai yayi fira. Ya yi fira, ya ce shi a dokar da ya ɗora in ya samu shugabancin ƙasa, a deba wata deba ce, na mance deba ɗin da ya yi. Ya ce shi ai sai da ya ce in a zaɓe shi ya zama shugaba, in ya zama shugaba, shi a tsarinsa in aka kama ka da laifin sata, cin amanar ƙasa ne, har kashe ka ma za a yi. Ya ce kun zaɓe ni? Ya ce ai ba ku zaɓe ni ba. To wannan magana ce da jaddada Alhassan Intinikar, na ce idan Allah ya baka mulki, to wannan Allah ya baka mulki ma an yi kuskure kenan, ba ɗan takara ba ne shi. A jam'iyya 100 da wani abu, wata jam'iyya ce take, wata jam'iyya ta wuto ta yi magana, ina take?
Ina take? Har babbar giwar ma ita tarayya din, ina wanda ya wuto ya wata magana? In ba bayan Allah ba wanda suke soyayyar shugabannin. Amma a yawun parti a yau, jigo wanda ya kasance jigo ne, duniya ta san shi, ina wanda ya wuto yake bada kariya ko yana wani abu? Babu. Wancan yana rukunin Isu yana kare Isu, wancan yana rukunin Bazoum yana kare Bazoum, wancan yana rukunin kaza fit. To wannan duka tunda babu siyasa, ba politik, an soke komi, to haka nan ne. To amma shi wannan da ya wuto yake ba ku gudunmuwa, Alasan Intinikar, kala a kama sunan Alasan Intinikar nan ma? Ha? Kala a kama sunan Alasan Intinikar. Shi yau ɗaukaka an Allah ya wa mutum baka isa baka iya wani ya shekara na iyo ma ba uban da zai ji shi. Mu ko Alasan Intinikar yayi kuwa yayi can an ce Bazoum ku je ku kame mutane ko? Ai da na faɗa muku na ce muku ba laifin sojoji ba ne. Ko da wa'annan mata 'yan Maraɗi guda tara ne ko 10 da aka kama, duk kama kamanan da ake, wallahi in ka to ma 100% ba laifin sojoji ba ne. Ai na gaya muku kuke kin yarda. Saboda mutum kawai in taku bata zo ɗaya ba, hasada da bakin ciki kawai sai ya je lallaba ya ce wane yake bata kaza, sai a nemo ta ƙarya a yi a sharƙa ta kawai, sai kaga an zo an kama ka, sai an kai ka an yi bincike an ga baka laifin komai, a sallame ka ka taho gidanka. Abin da yake faruwa fa kenan. Amma in dan soja ne, bai ka musu, mai ka tsare musu, kai ba dan ta'adda bane, kai ba ta ka zo a yi kisa ba, kai ba wani ka kira ka zo ka ci amanar ƙasa ba, kai dai ga kanan dai kawai dan ihun ka banza ne, kai ba dukiyar ƙasa ka ci ba, kai ba kamfani gare ka ba, wace ne za su zo su kama ka? Ina ruwansu da kai? To wa'innan mutane yan kiyayya, wani ma ba dan adawar bane, wani ma baya siyasa, sai ya lallaba ya ce ku bar shi ku. Nan fa ni kana gani inda nake ci ake Ali Manzo ya ci banza. A ni fa ake yaka, ni fa ake yaka, yaka ta ake tukuru. In na zo wuri wani in ka ga ya kyale sai in tsoro na yake, ya san fata ba zai ci, babu inda zai ci. Kaga in ƙarfi kake tamaka iya nawa zan cira ni ma. Ba tsoho bane jagwab, da ƙarfi na da jini na a jika. Bayan dakaru da nake da su yan uwa da abokan arziki. Ka gani ko? To dole ka shafa kai ka lafiya ka kyale. Mutane ba san me siyasa ba. Ba a san me siyasa ba. Ba a san me zamantakewa ba. Kowa ɗauki siyasa bakin ciki da hasada kawai. Ko yau ko mota Allah ya hore maka harkar kasuwanci ta wani wuri, a ce a ai kai barawo ne, an yi gwamnatin tarayya da kai. Aikin fa kenan. Aikin fa kenan. Kuma tsayin kurayen nan da kaje ina magana, su ne suke aikata haka. Saboda ni in baka tsokano ni ba zan zo yi magana ka ne, me ya shafe ni da kai, ina ruwana da kai? Ha? Aikin da ba naka ba ka zo ka tsimu, kai barawo ne. Ha? Ka yi shekara aru aru akan mulkin tarayya, ka zo ka shirguma tsiyar sata, kowa san barawo ne kai, baka taimaki kowa ba, kuma ka zo ka ce kai da za ka yi magana ka dake bakin mutane. Ka taɓa ganin mai laifi aka ce mai ƙaho a baya ai bai rera, ko mai ƙaho a baya yana reran ne, ko da ya reran din ba zai kyau ba, ka zama ɗan gwalolo. Kai wannan bokalika shine aka ɗauka ake yawo. Kamar wani bokal da na taɓa yi zamanin da aka samu wannan ɗan hargitsin, ɗan tataɓar zanen tashin farko ɗin nan, na fito na ce kai, ana bi ana kame mana mutane. Na ce wallahi summa tallahi, ruwa fa ya biyo gwalolo, duk wanda zai biya sanda zai zure. Na ɗan yi minti 3 bai inda bai zagaya ba, a manufa daban-daban. Kuma lokacin da wannan bokal ɗin cikin wani gurum ne na yi shi, ban gaya maka, cikin gurum ne wani yana kwance ya ɗauka ya fara maka shi, ya fara tura shi, ya fara tura shi. A ya kullum Ali Manzo ya magana, Ali Manzo ya bashi mafaka a America. Shashashu, shashashu. Yo, Hassan mai yaki a ina yake? Ba America yake ba? To barkwanci ne muka yi da safiye safiyan nan ne a yau dazu dazun nan, amma in ga maka kawai ina ana nana yaɗa shi. Ai mu Allah godiya, a ci gaba da turawa, a ci gaba da turawa. Yanda kai kake taimako, kake roƙo da bokaye, da roƙo da malamai makiya Allah a kama wani a walakanta wane, mu ba mu haka nan. Mu fatan mu a zauna lafiya, fatan mu halin da muke ciki Allah ya fitar da mu, fatan mu kowa ma ya zauna lafiya. Domin Allah kaɗai subhanahu wataala shi yake baka kariya. Yau akwai wanda yake so kai hatsarin mota baka mutu, to wannan yana kariya ne? Ko kana siyasa ko baka siyasa ka samu maki. Daga yana cewa siyasa aikin banza, siyasa ta kayan kwanjini, siyasa ta zub da daraja, ƙarya ne. Barin gaya muku, duk uban da yake son ka, kana ga fa wani a gidan karuwai ne fa, wani dan sai giya ne, wani dan rawa ne, dan na uwa ne, wani mutumin banza ne ma, amma za ga iya da masoya ana bin sa. Wani a shari'a ce ma aikinsa kawai tsula tsiya, amma za ga iya da masoya, iya da mabiya, kuma har a rika bashi kyau alheri da kyaututtuka. To haka rayuwa take. Kai ko ba wani abu ne kake, shugabanci ne aka ce ko, kuma shugaba ya danganta da hanyar da ya zo. A'a, kawai ka so shugaba shi ke lokaci guda an gilme shi, sai ka zo lokaci guda ka ce ba ka san shi kenan, magana ta riga ta kare, ka zama mai kenan. A'a, ka san iya bakinka, ka sarrafa bakinka. Shi kuma mai sharri, duk sharrin da sau kulla kansa zai kare. Wannan shine iya abin da zan gaya muku. Duk mai kulla mana kaidi, wallahi inna kaidi kul azim, kan zai koma.
Wannan shine. Allah ka raba mu da kaidin mata ake cewa ma, amma yanzu mazan wasu kaso mafi yawa aikin kenan. Ba ko kwandala a jiyo sai sharri sai bakin ciki. Ku ci gaba da tura, ku ƙyale su ci gaba da tura sha sha shu kawai da ba su abin da suke ba. Eh, mu wannan barkwanci muka yi, ko mun ce Alasa Intanikar Yarima mai jiran gado, mun faɗa. Ba dan takara ba ne Alasa Intanikar? Ko ba dan takara ba ne? Yayi kariya ko bai kariya ba? Kawai kun ɓuya kun je kun shiga loko kun zama munafikai. A shi ya zo yana muku aiki, yana kama muku, yana muku abubuwa, kawai shi ke sai ko ku riga tuttukowa daga cikin ɗaki. Kai a mulin bulo ba ku da aiki malam, sai sharri, sai kule kulen sharri. Wallahi Allah ba zai bar ku ba. Na rantse da Allah sai kun gamu da ciwon diabetes. Eh, ciwon suga ba? Na rantse da Allah, da hawan jini mugu wanda da kai tari ma buga za ka yi sai da inshela, sai ka shaƙa. A riƙa ma shaƙe a tsoho tahuna da sanyi. Na ku mutsiyata ne. Ku zauna lafiya, kun ci kawai kun ci, ku je ku zauna ku riƙe duke da ku tara. Ku ƙyale kowa ya zauna lafiya ya harkokin gabansa. In mutum ya ce sai Bazoum, ku ƙyale ya Bazoum shi ne rabansa. In ya ce sai Yusuf, ku ƙyale shi. Mutum ya ce sai Hamma, ku ƙyale shi. A'a, ku shi kenan kawai. To su Canin ma sun gane, wallahi sun gane. Sun gane bitar kulli ne kuke yi, duk kun rabu da su ne, ku masu ƙaunar sojoji ne don a ci mutuncin mutane. Wallahi sun gane ku. Wallahi sojoji sun gane ku. Ba uban da zai kai musu wata magana su kama. Mahaukata suke. Kawai ku je ku riƙa cewa wani ma nan wani malami a Magarya, bawan Allah wannan kawai iya zamanin ga ma aka je aka kwaso shi gaban kwamsar, aka zar aka dire shi. He ga malami iya kuka iya ce an ba ɗau mataki zai kashe kansa. Ha? Kuma sharri na kai masa ba. Aikin kenan. To kai ya gari yawa ya ka je ka tura ka yi ƙarya a kama malami makarancin Qur'ani mai izifi 60 malami. Ha? Ba je kana yi ka ba, ka je ka sa a kinkimo shi a zo a wulaƙanta shi, ana cewa kai mutumin banza, ana nuna malami ana ce mishi kai mutumin banza. Ha? Da ta ɓure yanzu wannan ya za ku kasance ranar gobe kiyama, alhalin ba a kama da wani laifin ba. To aikin da ake kenan. Ali Manzo Washa na zagin kaza, in an bincika sai a ja kai Ali Manzo Washa me ya ci? Ali Manzo Washa ba abin da aka bashi. Ina zaune a gefe na, a haka za a zo a kama ni, ni ban ci ba, kuma soyayyar a hana ni. A'a, ni ban ma zagin kowa, amma in mutum muna zaune tsokano mu, to billahi lazi ko kukal bulokiya ne kai sai mun maida ma farmaki. Wannan shine magana. Ba shiru muka yi ba, a shirin da muka yi mun koma gefe ne muna kallon ikon Allah. Eh, wa'inda suke so a zalunce mu, to abin ya kome kansu. Eh, ku ci gaba da harkokin ku jama'a. Ni dai a kullun gargaɗin da nake a mutum, kar ka zagi mutum, babu sharri. Ka yi harkokin gabanka, babu sharri, kar ka wa mutum sharri, kar ka wa mutum ƙarya, kar ka wa mutum ha'inci. Duk abin da mutum yake ka ƙyale shi ya ta yin kansa, ko neman shi ake kar ka nuna shi. Ka rufa mai asiri, Allah sai ya rufa maka asiri. Amma duk uban da ya ce zai tona bayan Allah asiri, ka walakanta wasu ko, to Allah sai ya walakanta ka, ko waye ko dan gidan waye kai. Ba mun san barayin ne ku. Kun ci kuɗi, barayi ne, bako bako barayi malam, barayi masu lasisi. Kun jibga sata, ka je dan ka kare dukiyarka. Ni Ali Manzo mai na yi sata ne? Ko an bani wata kwangila ne bana tara yanzu in je in bi, in ban bi ba za a zo a hana ni wannan sana'ar. Ba ni da komai. Yawa Saudiya ko ai ba ita bace abin nan ɗinku ba da tara ku ce ai ƙasar Saudiya a hana Ali Manzo aiki. Ƙasar Saudiya a hana Ali Manzo aiki. Harkar gabana nake. Wallahi ko da ka kai ƙarya an bincika sai a ga Ali Manzo me yayi. Ali Manzo ya ce kaza, kawo vocal. Da an bincika vocal an ji, sai a ji kawai shirmanka ne kake, kawai hasada ce. Da an bincike ka kai dan me, sai ka ce ai ni dan canji ne, mu ƴan lumana ne, mu ƴan uwan Cani ne, mu mun yi kaza. Yo Cani tun da shi ya ce shugaban ƙasa ne, to ai magana ta riga ta ƙare ko? Mutum ya kama shugabanci ko na gidan iyalinsa ne ya ce za a bi shi daidai, ko a iyalanka wani ya ce baka kyautata mashi ba. Haba jama'a, wasu abin da kuke da Allah, ku ci gaba da turawa kawai. Ya banza malam. Allah rufa asiri, muna muku fatan alkhairi, Allah sa mu dace.